Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like.
An gaya wa kotun cewa ai akwai inda za ka zo ka yi complain idan kuna jam'iyya ɗaya, amma once ka tsaya yin takara da mutum, ka yi violating constitution section 177, abinda shi lanan SAN ɗinmu yake faɗa kenan.
Muna godiya da irin gudunmawar da kake ba mu a koda yaushe.
Ya ce, "My lord, wannan issue ɗin akwai ma ɗaya daga cikin alƙalai nan sun yi iri ne, akwai su na cikin alƙalan da ke nan cikin kotun guda biyu. Ga nan ga JSC nan Adamu Jauro." Aka duba Adamu Jauro, duk alƙalan suka dibai da waɗanda rufe. To kaga nan Adamu Jauro zai canza abin da ya hukunci ne ya ce Abba ɗan jam'iyya ne?
A'a.
Ka gani, ai su ban ma magana. Abba ya tafi, ba magana shi daga gwamna.
To amma idan haka ne, me yasa aka ga su 'ya'yan jam'iyyar NNPP a Kano suna ta murna a gari? Shin akwai wani ƙarin haske?
Ai a zancen da nake gaya ma, ai musu tambaya shi lauyan Ebi Mamu. Lauyan INEC ai musu tambaya, alƙali ya musu tambaya. Ya ce shin law ya ce a yi signing, law ne ya ce a yi stamp, law ne ya ce a yi signature, a yi date. To tun da law ne, idan ba kai ba menene? An zama non-compliant.
Bai cika ka'ida ba.
Ballot papers ina a non-compliant. Da haka ba sa cikin tsarin zaɓe. Aka tambaye shi waɗannan kuma ta ce za ta duba ballot papers ɗin da suna cikin kotun. Za su duba su ga abin da ake magana. Kana kuma aka zo issue na rajista, kuma suka ce za su duba rajistar dan tana gaban su. To ina gaya ma, duk lauyan su da a cikin kotun nan ba ta yi masu daɗi ba. Domin a cikin alƙalan wani ya tambayi Apollo, yake ce masa ya karanta last paragraph na brief nasa, ya karanta a ya miƙe tsaye yana ta balam-balam, ya yi nan ya je nan ya je Kana ji ko?
Da wurin kiɗima. Ina jin ka.
Wallahi sai kawai presiding judge na Supreme Court ya ga shirme yake so ya masu. An fahimta? Saboda kan kwanyarsa ta riga ta daɗe, babu komai. A gane?
Eh.
Wallahi sai alƙalin nan kawai ya faɗa sai ya ce judgment reserve, bai da ne ya zanna, dole ya zanna a kujera. Don an gama da su, babu abin da zai.
Wanda da ya fuskanci cewa burin kiɗima kawai yake ba shi da abin cewa.
Duk wani mai hankali a ɓangaren su Abba, wallahi sai ya sha magani zai bacci yau.
A duk mai hankali.
Eh, sai ya sha magani zai bacci. Wanda bai da hankali shine zai zanna yana ta shirme a kai.
Amma ba suna ta murna, suna ta rubuce-rubuce.
Eh?
Suna ta murna a gari, sun ci gaba da rubuce-rubuce.
A haka suka ci rani da damana. Ai ba yau suka fara wannan ba. Ai ina gaya maka, zancen wannan appeal na yau, zancen wannan appeal na yau, Supreme Court ko dai ta ce ta yi judgment akan ballot paper ɗin nan domin an ba ta P17. Ko kuma ta yi issue akan membership da an gaya masu Abba join NNPP after election.
Kuma sun ji da gwari-gwari.
Ko kuma ta ba da hukunci akan forgery. Idan aka yi indicting nasa, ina sanar da kai, sai an yi jailin nasa.
A ba wata kawai dabara da zai gwada.
Zuwa gidan yari ba fa.
Eh?
Gwamna nawa a gidan yari a hali yanzu? Gwamnoni nawa Buhari ya yi free?
Wai ba wata kawai dabara da zai gwada.
Ai babu, babu. Mai sha ta riga ta sha, illa ya yi hankuri ya doki kaddara, ya zo ya bi ya yi hankuri, za a rantsar da Gawuna Garo.
Wai yanzu dole ba makawa sai an rantsar da Gawuna.
In sha ma Allahu, ina sanar da kai, Gawuna Garo za a rantsar. Daga shiga yau ma abin da suka aka yi deliberation, abin da aka tattauna yau. Ai sun ɗau suna ta kawo sojojinsu su Olani ko suna kawo, sai da suka gama suka zo bakin ganga da layin suna zuwa bakin gate, aka dinga zuba masu kusa inci 9 aka.
Subhanallah, subhanallah.
Aka dinga ɗauko musu reference na wasu authorities a kan case ɗin, ana ta ba su P17, amma ma P17 na ya masu illa ba wannan ma no.
Allahu akbar, tafiya ta tafi.
Election.
Subhanallah, Allah ya kyautata makoma, Allah ya sa a ƙarshen wahala kenan.
Amin, amin.
Allah, Allah, Allah ya kyautata makoma.
Ina sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan zama da an kai wa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tafiya ta tafi.
Tafiya ta tafi.
Amma idan na ga mai jan hula yana barbaɗin cewa suna kan nasara, ya zan kalle shi?
A ai baya jin turanci, baya jin larabci.
Amma ana ta kai su Indiya, suke da tarin masu ilimi suka ce.
To sa jin yaren Indiya, amma babu Arabiya, babu boko. Kai, an gama da su ba?
An gama.
A an gama da su.
Bayanin wani lauya kenan wanda yake magana akan wato yadda aka gabatar da shari'ar Abba da Gawuna wato a kotun ɗaukaka ƙara, wato kotun ƙoli da ke Abuja.
Wanda yake magana akan cewa wato ga yanayin yadda shari'ar ta kasance da kuma yadda wato kowane ɓangare ya fahimci yadda shari'ar take tafiya. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna musamman ma a shari'ar da aka gabatar ta wato Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Abba Kabir Yusuf dai shine wanda wato ya miƙa wannan kotun ƙoli, inda su kuma wato ɓangaren jam'iyyar NNPP saboda su ke ƙara, shi yasa suka wato halarci wannan wato waje. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode.